Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda mijin Fatima wato Malam Halliru bayan ya rasa an kai shi makwancinsa ake zaman jana'iza. Malam kullum yana gurin jana'izar saboda abokinsa ne sosai, ko ba don Fatima 'yar tasa ba ko don ta dalilin marigayin aboki ne a gurinsa. Baya ga haka 'ya'yansa ma duka sun zo daga gurin aiki domin takanas suka zo yin gaisuwa. Haka Mahfuz ma ya zo domin a yi zaman jana'izar da shi, wanda a lokacin kuma dadinsa baya gari bai sani ba. Haka Khadija ma kanwarta ita ma kullum tana tare da yayar tata, a tare da ita take kwana ko don ta ɗauke mata kewa da kuma ta kwantar mata da hankali, ganin yadda yayar tata ta yi matuƙar damuwa da rasuwan nan da aka yi. Sannan kuma ta nuna nadamar ta Fatiman sosai domin kuka ta ringa yi tana nadama, takan ce ina ma ta kyautata masa, ina ma ta samu ciki da shi ta haihu ko dan ya samu mai masa addu'a, wanda ita ma kuma ta sha alwashin da yardar Allah ba za ta manta da Malam Halliru ba, za ta ringa sa shi a cikin addu'o'inta. Yayin da kuma muka ce bayan sadakar 40 Fatiman ta dawo gidansu wato gaban Malam. Shi ko Malam ya yi tsammanin sai ta fita a takaba ba za ta dawo, sai dai kuma Fatiman ba ta ɓoye wa Malam komai ba, ta bayyana masa cewar ai ba ta da iddar Malam Halliru dan bai taɓa yin komai da ita ba. Malam ya ji haushi da takaici, ya ringa mata faɗa saboda ya san dole akwai laifinta, tunda dai shi Malam Halliru kafin rasuwarsa Malam ya san yana son ta. Fatiman ta ringa kuka tana nuna wa Malam matuƙar nadamar da ta yi, hakan yasa kawai ya ƙyale ta, ya ji tausayinta domin ya san ba san auren take ba, ta yarda ta amince ne kawai domin ta yi masa biyayya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Fatima ta nemi Islamiyya ta matan aure ta shiga, ta ƙara nutsuwa, ta daina rawar kai, a yanzu kam ta san Annabi ya faku. Tana zaman gida aka sha shagalin bikin 'yan uwanta wanda ta sake ta wataya a cikin dangi, babu wanda ya nuna mata kyama ko kallon banza, saboda 'yan uwan malam da na inna babu wanda ya san me ya faru a game da ita. Ana kan shagalin bikin ne Alhaji Sani Kwangila ya kyalle ido ya ganta, ya ga yadda ta ƙara kiba da kyau, ta murje hankalinta kwance. Ai fatake ya tambayi lamari a kanta, aka ce masa ai mijinta ya mutu. Tuni ya yi wa malam maganar ta, a wannan karan bai yi ƙauran baki ba, domin da zafi zafi akan bugi ƙarfe. Malam nauyinsa ya ji ba zai iya hana shi ba, take ya ce masa ya amince, ya nemi amincewar Fatiman kawai. Sosai ko yayi farin ciki alhajin, kuma cikin ikon Allah da ya je wa da Fatiman batun bata ƙi shi ba, ta amince masa, sai dai ta ce ita kan ba yanzu za ta yi aure ba. Ya nemi dalilin ta na faɗin hakan, sai ta ce masa makaranta za ta koma, wato higher institution. Alhaji Sani ya ce da ita in dai makaranta ne, in sun yi aure zai kai ta ƙasar waje ma ta yi a can. Jin hakan ya sa ta aminta da gaggawa domin tana son karatu a waje, ta kuma san za ta ji daɗi a gidansa tunda ta ga alamun shi ɗin ɗan love ne, sannan akwai dala. An gama biki an kai Khadija gidan Mahfuz da ke Kano wanda daɗin sa ya gina masa. Haka shi ma Aliyu gidansa na nan a Tudun Wada da ya siye shi a gine self content ne, shi ko Umar dama fili ya siya ya gina tamfatsetse, ga kuma motar da mahaifin Mansura ya bashi.
Aliyu kuwa kawo lokacin ya sai mota, sannan an kawo amaryar tasa nan garin Kaduna a gidan nasa. Mansura ma ta ji daɗin yadda aka yi wa angonta bajinta, ga kayan ɗakin ta 'yan waje gidan Umar ya yi mata kyau ainin. Hankalin malam a yanzu ya kwanta ganin ya aurar da zaratan samarinsa, kuma bayan an yi biki da wata guda Mahmud ya zo masa da batun yana son a tura a tambayo masa auren Aliya budurwar da suka daidaita kansu. Kanwar Khalil ce, abokin su Ali da ke a layin nasu. Khalil da ya kai su interview wanda ya so ya auri Khadija bai samu dama ba a baya. Aliya nutsatsi yarinya ce, shekarunta ba za su fi 19 ba. Daga bodin ta dawo, zuwansa biyu gunta aka ce lalle ya fito saboda ana so a haɗa bikinta da na Khalil yayanta, wanda shi ma aka saka masa rana. Malam ya yi murna da jin wannan batu, don haka ba ɓata lokaci ya je shi da wani amininsa gidan mahaifin Aliyar aka tsaida magana. Malam ya dara kuɗi 50,000 na gaisuwar uwa da uba da kuma na gani ina so. Aka tsaida wata 2. Shi ko Alhaji Sani ya so a ce an yi bikinsa da Fatima wata guda kacal saboda yadda ya matsi ya ga ya aure ta, amma sai malam ya ce ya yi haƙuri a yi tare da na Mahmud. Bayan da ya iya dole ya haƙuran, sai dai yakan kawo ƙafa sosai Kaduna saboda Fatima tamkar sun daɗe da juna, sun shaƙu cikin satuttukan da suka yi, yana nuna mata kulawa, ita ma ta je ya kwanta mata a rai, gashi yana yawan tura mata kuɗi ta account, sannan kuma kuɗi sosai ya dire na bikin nata. Na gani ina so tamkar a budurwa zai ɗauke ta, haka ya dire wa malam maƙudan kuɗi na auren Fatima. Iyalan malam kowannen su ya wuce raini, dukansu sun yi abin hawa, motocinsu masu kyau da tsada, yayin da wannan ta zarce ta wannan. Domin Mahfuz yana da gurin sai da motoci da ya fara harkar, kuma alhamdulillah yana ganin kyan abin domin Allah ya saka masa nasibi. A dan haka ma ya baiwa ƴan uwansa zaɓin wacce suke so a gurin motocin nasa. Cikin kudurar Allah ma sai abin ya haɓaka. Baya ga Sayyada Motors Park da yake da shi, sai ya buɗe kamfanin sai da adaidaita sahu da bayarwa haya a nan Kaduna wanda aka sa masa suna Mahakat Transportations. Duka dai da taimakon Allah da kuma tsayuwar dadinsa a kansa na ganin arzikin Mahfuz ɗin ya haɓaka, saboda har yanzu yana ƙaunar Mahfuz, ya yarda da shi, yana kuma fahari da shi, wanda kuma ba kowa ne ya san ba ɗansa ba ne sai amininsa mahaifin Mansura wato Alhaji Zakari. Gidan Mahmud a kusa da unguwarsu yake, bai yarda ya yi nisa da gidan iyayensa ba. Dama shi a nan yake da aikinsa, a airport yake, nan yake da ofis ɗinsa, yana samu shi ma ba laifi. Da biki ya zo an yi shagali sosai domin Fatima har da Fati ta shirya, wanda da ƙyar malam ya amince mata, dan dai yayyinta maza sun sa baki ne saboda su ma sun yi bajinta a bikin. Duk abin da aka ci a gurin Fatin Mahfuz ne ya siye shi. Manyan ƙawayenta sun zo, su Laila da su Juwairiya su ukun ta sha mamaki da suka ji batun auren nata suka zo. Dukansu su ma sun yi aure, sun kuma yi mata Allah ya sanya alkhairi, sun taya ta murna tare da mata nasihar zaman aure dan su kan a yanzu sun nutsu. Murmushi ta ringa yi tana kallon su domin bata zaci su Laila za su yi hankali ba. Ita ai tuni duniyar ta koyar da ita a yanzu ko auren dolen za a sake mata za ta zauna ta kuma yi biyayya, ballantana auren da take so take doki, auren hamshakin mai kuɗi kuma wanda yake son ta. Matan yayyanta sun halarta sun yi ankon su daban, ciki har da Khadija wacce ke gefen mijinta ta yi uban sun kyau. Cikin da ta samu ba ƙaramin kyau ya sa fatar ta ta ƙara ba, ta murje ta yi kumari, kowace na gefen mijinta. Mansura na makale jikin Oga Faruku wanda suka sha ankon su, haka ita ma Little Humaira ta yi fresh da alamar ita ma cikin ne da ita, tana kusa da mijinta Yaya Aliyu da ta yi motsi zai tambaye ta ko lafiya, me take buƙata. Murmushi kawai take yi, takan ji daɗi sosai tunda ta ga ta yi dacen miji, tamkar yadda mahaifinta Kamal ke nuna wa mam ɗinta Humaira, wato Humaira makauniya, ita ma haka mijinta ke nuna mata kulawar. Mahmud ya ci ado na angwaye, ga amaryarsa Aliya ta tsatsaba kyau, ana ta waleniyar amarci. Dama Mahmud da ƙyar ya yarda ya zo fatin dan dai yayin nasa sun fi ƙarfinsa ne, su uku dukansu yan sai shanawa ne, shi kam Ustaz ne ba ruwansa da bid'a. Shi ko ango Alhaji Sani bai zo ba saboda yana da jan girmansa, bai da budurwar zuciya, ya san akwai yara a gun kada su raina shi. A duk bayan mintuna dai sai ya bugo wa Fatima waya ta yi ta bashi labarin an yi kaza, an yi kaza, an ci kaza a gurin. Sai washe garin Fatin bayan ɗaurin aure aka kai ta gidan angonta da ke Kano, wanda ya aiko motoci uku, ta Mafus ce ta hudun, ita Fatiman ce ma ta ce sun isa amma biyar ya so turowa. Kuma babu abin da aka kai ta da shi sai kayan kicin, domin mijin nata shi da Mafus sun tsara komai a gidan. An shirya mata shi da tsadaddan kayan furnitures yan waje. Fatima ta ga soyayya a gurin mijinta, ta ringa jin ta tamkar ba ita ba, ya ringa lelanta kamar ya mai da ita ciki. Ta ga yadda gidan yake tangame mai tamkar gidan wani kusan gwamnatin. Tabbas sai yanzu take ganin ta yi sa'ar zuwa duniya, tunda ta yi aure ta auri wanda take so kuma mai rufin asiri, domin Fatima ba ta yarda da talauci ba, ba ta son harkar ƙari. Don haka sai ta zage damtse ta ringa kyautata.
Masa da bashi kulawa domin ta samo aljannarta a gare shi. Satin su ɗaya a tare ya yankar musu tikiti suka tafi Dubai. Watan su ɗaya a Dubai, kullum tana cikin hotel ɗin da ya kama musu, sai dai ya fita gurin abokansa da suke business tare ya barta, ko wata ran ya fita da itan, ko ya ta zagaye garin da ita, ko ya kai ta shopping, har ma ta rasa me za ta ɗauka saboda daɗin duniya ya yi mata yawa. Ta saba cin komai. Ana saura sati ɗaya su dawo tana ta laulaye laulayenta, ya ce ta shirya ya kai ta shopping su yi wa 'yan gida tsaraba. Tana jin kasala ta ce masa ba za ta iya fita ba. Sai da ya matsa mata ta tashi ta shirya suka fita taron, ba don ta so fitar ba, baya so ta zauna shiru ita kaɗai, shi yasa ya fi son ta ringa ɗebe kewa a waje, yana son ya ga tana cikin nishaɗi. Sun yi siyayya na turaruka da shaddodi da atamfofi da kayan cima, suka zo gurin biyan kuɗi, tana daga gefe guda, alhajin nata yana daga can gurin da ake biya yana balance. Sai ji ta yi an yi mata magana. Da sauri ta juya, ga mamakinta sai ta ga Kamal ɗinta da wata bafulatanar mace da ɗansa a kafaɗa yana bacci.
Fatima ta yi murmushi suka gaisa, matarsa ma ta gaida Fatima. Kamal ya ce mata, "Fatima, ya na ganki a nan?" Fatima ta ce mishi, "Wallahi mun zo da mijina ne, gashi can bari ya zo ku gaisa." Kamal ya gyaɗa kai ya ce, "Ya yi kyau hakan, ko kin san Jabir ya rasu?" Ta dafe ƙirji tana faɗin, "Yaushe?" Kamal ya ce, "Ai an daɗe, domin HIV ce ta kashe shi, budurwarsa Sumi ce ta goga masa, ita dai tana nan da ranta tana karɓar magani." Jikin Fatima a sanyaye ta ce, "Ayya, Allah ya ji kansa." Kamal ya ce, "A ina kike auren? Zan kawo matata Suwaida ku ringa zumunci fa." Fatima ta gaya masa adres ɗin da mijinta ya zo gurin ma, sai ta gabatar masa da Kamal a matsayin abokin yayanta. Alhaji Sani cikin karamcinsa suka gaisa, bai kawo komai ba, suka yi sallama. A hanyar su kuma ta ga wani abin al'ajabin, domin sun zo daidai wata danja an tsaye da su, ta ji almajiri yana bara a bakin gilas ɗin motar su. Kawai tana ɗago kanta ta ga Lukman, duk da yayi baki ya rame bata manta fuskarsa ba. Shi ma ya girgiza da ganinta, yayi baya da sauri yana shirin guduwa, ta kwalla masa kira tana faɗin, "Dawo Lukman, zan taimaka maka." A sanye ya dawo, ta zuro kanta tana ƙare masa kallo, kayan jikinsa duk sun koɗe, ta ce masa, "Ya na ganka haka, me ke faruwa kake bara?" Cikin rage murya kamar zai yi kuka ya ce mata, "Ki yafe min Fatima, hakkinki ne ya kama ni. Kin ganni tun shigowa ta ƙasar nan ban shigo da kafar dama ba. Duk kadara da kuɗin da na zo da su sai da na haɗu da wasu 'yan damfara suka damfare ni maƙudan kuɗaɗe, tun daga naki wanda na gudo da su har nawa da na tara a nan, ƙarshe ba su bar ni da komai ba, ko wayar da zan kira gida ban da ita. Wallahi kullum idan na fito na yi roƙo na samu tarawa nake yi saboda in haɗa na jirgin da zai maida ni gida. Gashi sun kasa taruwa, ko rabin na jirgin ba su kai ba, kusan wata da watanni. Dan Allah ki yafe min Fatima, na yi miki babbar cuta, alhakinki ne." Ta tausaya masa matuƙa, ta kuma baiwa Alhaji labarin Lukman. Alhaji Sani ya ce masa, "Ka ga dai duniyar yanda ta maida ka, a lokacin da ka aikata mugunta a kanta ba kai tunanin hakan za ta iya samun ka a gaba ba." Ya dubi Fatima ya ce, "Ba komai madan, ki yafe masa, haka Allah ke ikon sa dama." Fatima tana goge hawaye ta ce, "Ba komai, na yafe maka Lukman, kuma zan baka kuɗin jirgi har ma da wanda zaka kafa jari idan ka koma Najeriya." Alhaji Sani ya bashi adres ɗin inda suke, ya ce ya same su ranar da za su taho, sai su taho da shi Najeriya. Lukman ya yi ta murna yana mai nuna farin cikinsa a fili har da durƙusawa. Da danja ta nuna su suka tafi suka bar shi a gurin. Ai dai a ranar da za su dawo gida Najeriya tare da shi suka dawo, kuma a filin jirgin da aka zo ɗaukar su tare da shi suka tafi suka kai shi har tasha domin ya hau mota ya tafi gida. Alhaji Sani ya bashi kuɗin da zai ishe shi. A ranar Fatima tausayin Lukman ya tsaye mata, ta mamance da cutar da ya yi mata, ta yafe masa har zuciyarta, sai fatan Allah ya sa ya shiru kenan. Khadija ce ta fara haihuwa twins, duk maza, aka canza sunansu daga Hassan da Hussein kamar yadda suke, aka sa wa Hassan sunan Malam, sai Hussein sunan Alhaji Sani Dadin Mahfuz. Matar Aliyu Humaira ta haifi ya mace, Aliyu ya yi mata kara ya saka mata sunan mahaifiyarta wato Muhibba. Haka Mansura da ta haihu sunan Inna aka saka mata, Maryam ake ce mata mama. Ita ku Aliya cikinta ya tsufa sosai kamar yadda na Fatima ya tsufa, domin a wata guda su ma suka haihu. Fatima ce ta riga ta haihuwa da kwana 5. Fatima namiji ta haifa aka saka masa Mashkur, sai ita kuma Aliya da ta haifi mace aka saka mata Fatima, sunan mama ne amma Sajida ake ce mata. To alhamdulillah komai yana tafiya a kowane ɓangare na waɗannan iyalan, babu wani mai tattare da matsala, dukansu suna da arziki daidai gwargwado, amma Mahfuz ya fi su arziki domin daga ƙarshe haɗin gwiwa suka yi da Aliyu suka buɗe gidan mai. Hankalin malam da su Inna da mama ya kwanta domin su ma a yanzu sai hamdala, ba su da wata damuwa ko misƙala zarratan. Ta ko ina 'ya'yansu suna musu.
Hidima baya ma Mahfuz da yake wahalta musu sosai. Kuma sannan mazan sun kai su Saudiya domin Aliyu da Mahfuz sun biya wa Malam da Inna da kuma Mama kuɗin jirgi suka tafi Maka domin ziyartar ɗakin Allah. Gidan ma fashe shi aka yi aka mai da shi na zamani. Aliyu da Mahfuz ne suka yi wannan hidimar saboda sun fi sauran mazan kuɗi. Yayin da Mahmud ya gina wa mahaifiyarsa gida ta saka 'yan haya a ciki, haka shi ma Faruku ya siya wa Inna gida akan layin, ita ma ta zuba 'yan haya. Abin da ya sai dai san barka ko da Malam ya dawo da su Inna sun ji daɗi matuƙa na yadda gidansu ya yi kyau ya dawo kalar na masu rufin asiri a layin. Rayuwar muƙaddar kuwa rayuwa yake mai kyau a gidan Malam, yayin da aka saka shi a makaranta mai tsada. Duk yadda Mahfuz ya so ya karɓi yaron, Malam hana hawaye ya ce zai cika alkawarin ɗan uwansa, zai riƙe shi a gurinsa, zai ba shi tarbiyya mai kyau. Haka kuwa Malam ya sa shi a makaranta mai tsada, a ta Islamiyya ma yaron yana ƙoƙari. Abin da ya sai san barka. Tammat bihamdillah, godiya ga Allah da ya ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan ƙayataccen littafi na Girma Ya Faɗi
na Nabilan Silop Antin S&S.
Sai fatan Allah ya ba da ikon ɗaukar abubuwan da suke ciki mai kyau, wanda kuma suka mara kyau Allah ya raba mu da aikata irinsu da sharrin da ke cikinsa. Wannan shine labarin Girma Ya Faɗi da ya zo ƙarshe. Masu sauraro, sai kuma idan Allah ya kai mu ku tara a wani sabon littafin da za mu sake kawo muku.
Wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafai a cikin wannan zazzafar tashar mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske wanda ake kira comment, sai su aje ta wannan shafin.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Hunting S&S, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.